Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Tartsatsin wuta kashi na uku. Sarki Ilatu yana jin wannan kyauta ta biyu daga bakin Sarki Kaddaru na daɗa bashi auren ya a matsayin mata ta biyu da aka bashi. Sai Sarki Ilatu ya ƙara cika da tsananin farin ciki, kuma ya tsaye da ranar da zai auri waɗannan 'yan mata biyu, wato mako 4 masu zuwa. Sannan ya tambayi iyayen da fatan dai kwanakin sun yi musu. Su kuma suka ce wa sarki ai duk yanda ya yanki ya yi, tunda dai shi ne sama da su, kuma dama sun ba shi wuƙa da nama sai yadda ya tsara a cikin al'amarin bikin. Bayan sun tashi a wannan taro ne Sarki Ilatu ya yi masu ƙasaitacciyar kyauta ta gani ta faɗa a cikin bitalmaninsa. Da yake ƙasar ta fi sauran ƙasashen sarakunan 48 ɗimbin arziki, domin ƙasar akwai ma'adanai masu ɗimbin yawa, sannan akwai ƙarafin da ake yin ƙere-ƙere da su masu matuƙar yawa, kuma an riga an san halin Sarki Illatu ba shi da mutunci ko kaɗan ta wajen karɓar haraji, in ma baka bara ba ka san irin azabar da take zaman jiranka. Tun ana saura mako ɗaya bikin, Sarki Illatu ya sa aka ƙawata wannan birni nasa da gine-gine masu ƙayatarwa. Sannan aka ƙara ƙawata wannan ƙasa ta Shallu da kayan ƙyale-ƙyale wanda suka ƙara ƙawata wannan ƙasaitaccen birni. Sannan Sarki Ilatu ya aika takardar gayyata zuwa ga wasu daga cikin ƙasashen duniya domin halartar wannan ɗaurin aure. Ya rage saura kwanaki 3 bikin, manyan sarakunan da aka gayyato suka fara taruwa zuwa wannan gari na Shallu domin halartar ɗaurin auren Sarki Illatu da amaransa guda biyu, Gariyatu 'yar Sarki Gazzu da kuma 'yar Sarki Kadaru, wato Hablatu. A ranar ɗaurin auren, ƙasar ta Shallatu ta cika danƙam da manyan baƙi waɗanda suka halarci wannan ɗaurin aure. Duk girman wannan ƙasa ta Shallu sai da ta cika da baƙi mahalarta wannan gagarumin ɗaurin aure. Sarki ya buɗe taskokin bitalmalinsa, aka ringa ɗebo kuɗi ana facaka da su, ga abinci da kayan marmari kala-kala wanda aka tanadar a wajen wannan biki mai ɗimbin tarihi. Domin ko auren Sarki Illatu na farko ba a yi hidimomi da kashe kuɗi kamar wannan aure da ya yi na biyu ba. Masu kiɗa da waƙoƙi kala-kala ne suka halarci wannan biki. A wannan lokacin ko ina ka zaga a cikin garin Shallu sai dai ka tarar da jama'a na ta farin ciki da annashuwa saboda zuwan wannan ranar a gare su. Sarki Ilatu ya yi aurensa na biyu, kowacce sadakinta dirhami 1,000 da kuma ingarman dawakai kowacce guda 100, sannan da wasu gwalagwalai masu ɗimbin yawa duk dai ga amaran nasa Gariyatu da kuma Hablatu. A taƙaice dai sai da aka shafe tsawon mako 2 ana wannan shagali na biki, Sarki Illatu da amaryarsa. A taƙaice dai sai da aka shafe tsawon makonni 2 ana wannan shagalin biki na bikin Sarki Illatu da amaransa guda biyu, sannan aka gama biki, kowa ya koma ƙasarsa. Sarki Illatu kuma ya ci gaba da zama da matansa su su uku. Wannan kenan. Sannan a can wani ɓangare kuma an yi wata ƙasa mai suna Daular Islam. Wannan ƙasa ta Daular Islam ta kasance babbar ƙasa ce ta ma'abota addinin Musulunci, wato ƙarƙashin tafarkin shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Sunan sarkin wannan ƙasa ta Daular Islam Sarki Nu'man bin Imran. Sarki Nu'man yana da mata biyu da 'ya'ya huɗu. Matarsa ta farko, wato uwar gida, sunanta Mariyatu, 'ya'yanta duk maza ne, da Irkatu da kuma Sharu. Ita kuma matarsa ta biyu sunanta Saliyatu, ita ma kamar ta farko tana da 'ya'ya mata su biyu, da Ƙairiya da Haliyat. Cikin hukuncin Allah, waɗannan mata na sarki guda biyu, wato da uwar gida Mariyatu da kuma amarya Saliyatu, suna zaune lafiya da juna tamkar 'yan uwan juna. Idan ka gansu kai ka ce ya da ƙanwa ne, kansu yana matuƙar haɗe, suna mutunta juna ƙwarai da gaske. Duk abin da ɗaya ta samu daga cikinsu, ƙoƙarinta ta nemi ɗayar su raba. Saboda haka in mutum bai sani ba sai ya gagara bambance waɗannan su ne 'ya'yan wanci, waɗannan kuma su ne 'ya'yan wanci.
Domin kuwa da yawa daga cikin barorin gidan, musamman waɗanda ba su daɗe da fara aiki a gidan ba, su har ga Allah in za ka kashe su ba za su taɓa ce maka ga 'ya'yan Ma'ariyatu ga 'ya'yan Haliyatu ba, saboda dukkaninsu matan guda biyu kowace tana kyautata wa 'ya'yan ne, kuma suna shiga ɗakin kowace daga cikin matan biyu duk su yi abin da suka ga dama a kowane lokaci. Sai dai akwai kaɗan daga cikin bayan gidan da suka kai tsawon bauta, wato waɗanda suka kai tsawon shekaru masu yawa suna bauta a cikin wannan gidan tun kafin a haifi waɗannan 'ya'ya guda huɗun, su kaɗai ne kawai suke iya gane 'ya'yan wannan da kuma 'ya'yan waccan. Sarki Nu'umanu ba ƙaramin jin daɗi ya yi ba da wannan haɗin kan da ya samu daga matansa biyu. Dalilin haka ne ma shi kansa sarkin ya ɗauki alƙawarin matuƙar ba ɗaya daga cikinsu ba ce ta rasu, to ba zai taɓa yi musu kishiya ba har abada, saboda wannan zaman lafiyar da suke yi da junansu tare da 'ya'yansu. Sarki Nu'man bin Imran shekaru sun ja tare da shi, domin ya kai kusan kimanin shekaru 80 a duniya. Saboda haka ya tsufa ya fara cin masa, kuma dama tun a shekarun da suka wuce ya so ya yi murabus daga kan karagarsa ta mulki ya bar wa babban ɗansa, wato Irwata. Amma Waziri Garhu da limamin ƙasar Malam Ishaq suka ce masa ya ɗan ƙara shekaru tukunna kafin ya yi murabus ɗin. Su ma jama'ar ƙasar kuma ba sa son murabus ɗin sarkin nasu saboda tsananin adalcinsa a gare su. Duk da dai cewa barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya yi rarrafe, domin shi ma ɗan sarkin nasu Irwata saurayi ne na ƙwarai. Irin ɗabi'un mahaifinsa Sarki Nu'umanu bin Irwa duk ya ɗebo su. Sai dai Hausawa sun ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Duk da Irwata ya gado mahaifinsa wajen haƙuri, tausayi ga talakawa, amma duk da haka ai ba zai kai mahaifin nasa ba. Wani ikon Allah, shi kuma Irwata duk da kwaɗeta masa mulkin ubansa da ake yi, abin ko kaɗan baya cikin ransa, kamar yadda sauran 'ya'yan sarakai suke son gushewar mahaifansu a kan gadon mulki domin su gaje su. Amma shi Irwata ko kaɗan ba haka bane a zuciyarsa, domin shi mulkin mahaifinsa ma ko kaɗan baya ransa. Amma akwai wani abu guda ɗaya da yake ran Irwata kuma yake tayar masa da hankali a kowane lokaci. Wannan abun kuwa shine wazirin garin mai suna Garhu yana da 'ya mace guda ɗaya mai suna Shalalatu, wacce suka daɗe suna soyayya da Irwata, kuma har an yi musu baiko. Ana sauran watanni kaɗan biki, Allah cikin ikonsa ta haɗu da cutar ciwon ido. Aka yi mata magani amma duk a banza. Yanzu dai a taƙaice ta makance, ta daina gani. An yi magani, an yi magani, amma duk a banza. Har Waziri Garhu da mahaifiyar Shalalatu sun haƙura suka zuba wa sarautar Allah ido, sannan kuma aka ci gaba da addu'o'in da ake yi domin neman yayewar wannan cuta daga Allah. Wata rana da ɗan hantsi, Yarima ya shirya cikin wata kyakkyawar alkyabba baƙa mai masifar kyau da wani sau cikin takalmi na fata shi ma mai kyau, sannan ya ɗora hular gashi a kansa, sannan ya shafe jikinsa da wani turare mai matuƙar ƙamshi. Duk wannan shiri da Yarima Irwata ya yi, ya yi shi ne saboda zuwa gidan sirikinsa, wato Waziri Garhu, wajen sahibarsa Shalalatu, domin tunda Shalalatu ta haɗu da wannan larura ta makanta, hankalin Yarima Irwata ya yi bala'in tashi, ya shiga cikin matsanancin hali, ya rage yawan ci da sha da walwala, duk ya biya rarrabe. Kuma da ma a hakan babarsa tana kwantar masa da hankali da cewar ya mai da komai ga Allah, kuma insha Allahu Shalalatu za ta samu sauƙi har su yi aurensu. Kuma dama can inda dan ta Yarima Irwata ne, da sun daɗe da yin aurensu shi da Shalalatu. To amma ita ta ƙi, ta ce ba za ta so a yi bikinta a haka ba, gwara a bari har sai Ubangiji ya kawo mata sauƙi ta warke, duk kuwa da cewar tana matuƙar son Yariman kamar ta mutu don ƙaunarsa da take yi. Sunan mahaifiyar Shalalatu Shaliya, ita ma mace ce mai matuƙar kirki da kuma ƙaunar jama'a, sai dai duk wannan larura ta makantar 'yar tasu shi ya fi ɗaga musu hankali, saboda Shaliya da Waziri Garhu suna matuƙar ƙaunar 'yarsu guda ɗaya da suka haifa. Ba ƙaramar dukiya suka kashe a wannan larura tata ba, duk don ta samu lafiya, amma abin ya faskara. Sun ziyarci malamai masu matuƙar yawa, amma har yanzu ba labari. Amma dole daga baya suka haƙura suka zuba wa sarautar Allah ido, kuma suka ci gaba da addu'o'in neman sauƙi a gare ta. Amma fa duk da haka Idan suka ji labarin wani mai magani suna zuwa wajensa, ko Allah zai sa a dace. A cikin wannan hali ne Shalalatu ta shafe tsawon shekara guda tana wannan larura tare da ita. Bayan Yarima Irwata ya gama shiryawa, sai ya kama hanya shi kaɗai domin zuwa gidan waziri, wato wajen Gimbiya Shalalatu. Da ya je, bayan ya shiga ya gaida matar waziri Sheliya, domin a lokacin waziri baya gida, ya fita fada. Sannan Irwata ya shiga wani ƙayataccen falo, ya samu waje ya zauna domin jiran zuwan sahibarsa. Can bayan jimawa kaɗan sai ga wata kuyanga ta riƙo hannun 'yar waziri Shalalatu tana mata jagora. Da suka shiga ɗakin da Yarima yake, sai wannan kuyangar ta yi wa Yarima sallama, shi kuma ya amsa mata. Sannan ta je ta samu waje mai kyau kusa da Yarima ta zauna da Shalalatu, sannan ta yi musu sallama ta juya ta fita daga cikin ɗakin ta bar su a zaune. Bayan fitar wannan kuyanga da mintuna kaɗan can sai Yarima Irwata ya ce, "Gimbiya, ya jikin naki?" Ta amsa masa da sauƙi sahibina, sannan ta ci gaba, "Yanzu ya masoyina, haka za ka zauna kai ka ta zuba min ido, gashi kuma ni ba ranar aure na har sai Allah ya bani lafiya. Saboda haka ina daɗa roƙonka da cewa ka haƙura kawai ka yi aurenka, tunda dai ni ban warke ba har yanzu. Duk lokacin da Allah ya bani lafiya, ko a matsayin matarka ta biyu ne ka aure ni." Tana gama faɗin haka sai ga hawaye yana gangarowa daga idanuwanta. Shi ma Yarima bai ankara ba sai jin saukar hawayen yayi daga nasa idan. Daga bisani ya sa hannu yana gogewa sashibarsa, sannan ya ce, "Haba sarauniyar zuciyata, ya kike wannan maganar? Alhali kin san duk duniya babu macen da nake so sama da ke, ba kuma ina mai tabbatar miki babu macen da zan iya zaman aure da ita in ba ke ba. Kuma wallahi tallahi na rantse da girman Ubangiji na Allah, babu inda ba zan je nemo miki magani ba a duk faɗin duniyar nan, matuƙar akwai maganin sai na je, ko da zan rasa rayuwata." Shalalatu ta ce, "Ya sahibina, ina godiya sosai da irin ƙaunar da kake nuna min a koda yaushe. Maganar ka kenan, saboda haka Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, ya biya ka dukkanin buƙatunka na duniya da kuma na lahira. Sannan ya masoyina, ina mai ƙara tuna maka cewa ka haƙura da ni, ka yi aurenka kawai. Ko daga baya in Allah ya sa na warke, na zo a matsayin matarka ta biyu kamar yadda na faɗa maka a baya." Yarima Irwata ya ce, "Don Allah sahibata, ki bar faɗa min wannan maganar, domin in kin faɗa ina jin ta ne kamar kin watsa mini ruwan dalma mai zaɓalɓala da tururi. Don na riga na yi alƙawarin cewa ba zan taɓa auren wata ‘ya mace ba muddin kina duniya, domin ke nake so ki zama uwar ‘ya'yana. Kuma insha Allahu zan ƙara zuwa wajen Malam Ishaq na ji ko da akwai wani taimako da zai yi min, duk da cewa a wancan karan ya ce na bashi lokaci zai yi nazari a kai. To na san zuwa yanzu insha Allahu duk wani nazari da zai yi ya yi shi ya gama." Shalalatu ta yi murmushi da jin daɗi, sannan ta ce, "Allah na gode maka da ka haɗa ni da wannan bawa naka mai matuƙar ƙaunata da son abin da zai faranta min rai. Ya Allah, ni ma ka ba ni ikon da zan yi masa biyayya da kyautata masa." Shi ma Yarima murmushi ya yi amma bai ce komai ba. To haka dai hirar tasu ta kasance cikin tsananin farin ciki da annashuwa, Yarima Irwata da kuma sahibarsa Shalalatu. To bayan Yarima ya bar gidan sirikinsa waziri, sai ya wuce gidan Malam Ishaq. Bai koma gida kai tsaye ba, duk kuwa da cewa yana tantamar ko malam ɗin ya tafi fada. Amma cikin ikon Ubangiji yana zuwa sai ya tarar da malam ɗin a zaune yana wasu ‘yan ayyuka. Bayan Yarima Irwata ya gaishe shi, sai ya samu gefe ɗaya ya zauna domin jiran malam ɗin har ya gama abin da yake yi. Jiran nasa ya ɗauke shi har tsawon minti 30. Bayan minti 30 ɗin malam duk ya kammala abubuwan da yake yi, sannan ya ɗaga fuska da ke cike da murmushi ya ce, "Ran magajin sarki ya daɗe, da fatan dai lafiya, domin na ga ranka a ɓace." Yarima Irwata ya ce, "Allah ya gyara aikin malam, ai ka riga ka san damuwa ta ƙwaya ɗaya ce, ita ce rashin lafiyar Shalalatu a bar ƙaunata." Masu sauraro, a nan za mu dakata, mu kasance da ku a cikin shiri na gaba. Madalla da kasancewar ku a tashar Tafarki TV.
Tafarki TV, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun.